A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken suna amfanin ilimi aiki da shi. Wanda ni Ummu Kulsum Mika'il tare da abokiyar aiki na wato
Maryam Abdulsalam a cikin shirin namu mai albarka amfanin ilimi aiki da shi.
To na san masu kallon mu kuma za su ce yau kuma me muke tafa da shi.
To yau dai a cikin shirin namu za mu yi magana akan cika alkawari. Cika alkawari shine abin da aka kulla a tsakanin mutane ko kuma tsakanin ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala. Wanda yanzu abin ya zama saɓanin yadda aka horar da mu akan cika alkawari.
Idan ka kasance mai cika alkawari za ka zama abin so a cikin mutane, kuma mutane za su kiyaye naka alkawarin, kuma mutane za su yi farin ciki da kai, kuma za su so ka da yawa.
To don Allah jama'a mu duba wannan garaɓasan mu gani. Abin da ya kamata in dai mutum yana so ya zauna lafiya to ya cika alkawari. To in dai da gaske kana son kai koyi da annabi to ya zama dole a gare ka ka kasance mai cika alkawari.
A wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi yana cewa alamun munafiki guda uku ne. Idan aka yi alkawari da shi ya saba, idan ya magana ya yi ƙarya, kuma idan aka amince masa ya ha'ince.
Masu kallon mu, na san kuna tare da wannan shirin namu amfanin ilimi aiki da shi, bari mu numfasa.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
An wuni lafiya Malama Khadija? Lafiya ƙalau wallahi. Dama na ce bari in kira ki ne. Ina so in gaya miki cewa ina nan kawo miki ziyara in Allah ya yarda. Wallahi yanzu haka na ɗan gama karatu na, na ɗan yi lazumi na, na ce bari in kira ki in sanar miki zan kawo miki ziyara.
Zan kawo miki ziyara ne. Kin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce duk wanda ya ziyarci mumini ɗan uwansa to kamar ya ziyarci Allah ne, kuma haƙƙi ne akan Allah da ya karrama wanda ya ziyarce shi ya bashi abin da yake buƙata.
Mutanen gidan nan suna ina ne? Na fito fa. Na fito, kuna iya zuwa zan abu.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Daman ina so zan wuce ne, na zauna na jira na jira da tunanin ko za ki shigo ɗaki, baki shigo ba, shine na ce bari in fito saboda ana jira na a ofis. Shi yasa na fito kawai in miki sallama zan wuce.
To gashi kuma kai ma alƙawarin waya kuma jiya baka kawo mun ba fa.
Haka ne. Gaskiya ne. Na gode da kika tunasar da ni saboda rashin cika alƙawari a gare ni zai zama babban kuskure ne a wajen Ubangiji na. Ni ma ba zan so in kasance haka ba, saboda idan na kasance haka na zama taɓaɓɓe kuma ban kasance cikakken mabiyin a'imma ba. Duk mabiyin a'imma alaihi salatu wassalam to zai ya zama mushi dole ya zama cika alƙawari yana daga cikin ɗabi'o'insa, saboda ɗabi'a ce ta mumini. Duk mumini ana buƙatar ya zama ɗaya daga cikin ayyukansa shine akwai ɗauka in ya ɗau alƙawari zai cika. Na gode da kika tunasar da ni da wannan babban aiki da ke kaina, kuma in Allah ya so ya yarda yau zan cika miki wannan alƙawarin, ba zan ɗaga ba daga yau ɗin nan.
Kaf ka manta babu wani daraja da bawa zai samu a gurin Ubangijinsa face ya kasance mai cika alƙawari. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duniya da abin da ke cikinta an gina ta ne akan alƙawari.
So alhamdulillah, ga shi hakkin tunasar da ni wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa duk wanda ya yi imani daga cikin ku to ya kasance in ya yi alƙawari ya zama mai cika shi. Shikenan ni zan wuce, don haka ki saurari saƙon wayar ki yau, don haka ki shirya ma wanda za ki ba kyautar wannan wayar, don in aka kawo miki sabuwa wannan ita ma sai ki sadaka da ita ko kyauta domin manzo sallallahu alaihi wa alihi. Sai na dawo.
To mai gida, Allah ya tsare, Allah ya